إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 21 ga watan Jimadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da 14 ga watan 12 shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kasa na 514 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya gina rahimahullahu ta'ala a wannan gari don cimma manufan da awarsa, da fatan Allah ya da nufi, Allah ya shige mana gaba, ya jagorance mu, ya sa mu gama lafiya. A kamar kullum a wannan tambaya da ke cewa wai sumbanta mace na warware alwala, mujarradin sumbanta mace baya warware alwala sai in wani abu ya biyo baya, kamar fitan mazi ko wani abu kamacin shi. Amma dan mujarradin sumbanta baya abin nan. Annabi yakan yi alwala zai fita ma yakan sumbanci wata daga cikin matansa, to wannan ba shi warware alwala. Allah sa mu dace. Don ba manta ba, muna karatu ne a babu kaifiyatu du'a'in nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa tabattulihi fi salatin laili. A makon da ya gabata mun gama karatu ne kan hadisin Haruna ibn Sa'id al-Aili, ko? Yau za mu tashi inda Malik ke cewa qala haddathana Muhammad bin Rafi, nan ne? Qala haddathana Muhammad bin Rafi' qala haddathana Ibn Abi Fudayk qala akhbarana Dhahhak an Makhramah bin Sulaymana an Quraib mawla ibn Abbas عن النبي عن ابن عباس قال: بت ليلة عند خالتي ميمونة بنت الحارث، فقلت لها: إذا قام رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فأيقظيني. فقام رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فقمت إلى جنبه الأيسر، فأخذ بيدي فجعلني من شقه الأيمن، فجعلت إذا أغفيت يأخذ بشحمة أذني. قال: فصلى 11 ركعة ثم احتبى حتى إني لأسمع نفسه راقدا. فلما تبين له الفجر صلى ركعتين خفيفتين. To wannan hadisi shine dai wanda muka karanta tun makon da ya gabata ake ta maimaitawa. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Malai ke cewa haddathana Muhammad Rafi, Muhammad ibn Rafi ya ba mu hadisi. Qala haddathana Ibn Abi Fudayk, Ibn Abi Fudayk ya ba mu hadisi. Qala akhbarana Dhahhak, ya ce Dhahhak ya ba mu hadisi, an Makhramah bin Sulaiman, daga Makhrama ibn Sulaiman, an Quraib, daga Quraib maula ibn Abbas, wato bararren bawa na Abdullah Abbas, an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Abbas Allah ƙara masa da ƙale ce.
Bittu lailatan inda khalati Maimuna bint al-Harith. A wani dare na kwana a wajen innata Maimunatu bint al-Harith, wato matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qultu laha, sai na ce da ita, wato innatawa kenan, cewa manzon Allah idza qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi zai ibada, fa aiqidini, to ki tashe ni nima in sallah tare da shi. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi cikin dare. Fa qumtu ila janbihi al-aysar, ina fatan fahimtu. A fa qumtu ay fa dhahabtu ila janbil aysar ko asnatu, ma'ana sai na miƙe sai na koma ɓangaren hagun dama manzon Allah yana sallah. Wannan tunda in ka biyo hadisan ba duk zaka iya fahimtar wannan karatun. Da ya tashi sai abin da manzon Allah alwala da sauransu, ko ba haka ba, sannan ji tsaya ɓangaren hagu. Fa akhadha bi yadi, sai manzon Allah kama hannuna, faja'alani min shiqqihi al-ayman, ya sanya ni ta ɓangaren jikinsa na dama. Faja'altu idza aghfaitu, sai dan ga idan bacci dan kama ni, shine idza aghfaitu, idan namtu nawmatan khafifa kenan, ya akhudhu bi shahmati udhni, sai kama fata kunne na. Kun fahimta? Shi makanta jiya mako daga wata, sai manzo Allah ga motsa kunnen Abdullahi dan Abbas a wannan lokaci din. Qala, sai ce fa salla 11 raka'a, annabi sai salla raka'a 11 a wannan daren. In kun lura babu cin, tunda wancan hadisin an ce raka'a 13, yau kuma gashi a wata an samu mene? Raka'a 11, kuma daga riwayar wane? Daga dai riwayar Makhrama ibn Suleiman din. Kun fahimta? To mun riga mun hada ko mun sha hada wannan hadisi, Allah samu dace. Shine idan an hada da raka'atul fajri ko kuma an hada da raka'o'i bibi da manzon Allah kan fara share fage da su a sallar dare. To sai ce fa salla ida asharaka thumma hatta thumma hataba, sai manzon Allah sai ka shingida. Wato al-ihtiba shine yakan ɗauki ihtiba kuma kaman zaman wannan da mutumin nan yayi, shine ka sa kafafuwanka ka zauna, sai ka kawo hannunka kamo gwiwoyinka, ana ce da shi mene? Zaman ihtiba'u. Ina fata mun fahimci wannan abun. Irin shi ne manzo Allah ya hana in aje sallar juma'a a ringa, in aje masallacin juma'a. Kun fahimta ko? Musamman galiban irin wannan zaman a lokacin suturar ita ce zani, ba wando ba ne. Galiban a wancan lokacin masu zani shi ne kafewa. Wato na ce zani ka ɗauka ko wata mace dai haka, abin nan gyauto ko kwarjalle. Kun fahimta? To mu dai a Hausa ba mu da sunan da ya wuce a ce da shi zani, ko kana don suna? To in aka ce maza suna irin wannan azaman, an zo tun safe, kun san salaf suna zuwa masallacin juma'a ne da wurwuri. Za ka samu daga sallar asuba sai wuce masallaci, wani kuma ƙarfe 8, 9, 10 za ka samu mutum ya je masallaci. To kaga bacci zai dan kama shi, sai manzon Allah ji tsoron kada tsiraici ya ringa bayyana. Sai manzon Allah ce to ya hana zaman al-ihtiba a lokacin da ake zaune a abin nan. Ina fatan fahimta, Allah samu dace. Anan sai ce thumma ihtiba, sai ce ihtabar rajulu idza jama'a dhahrahu wa saqaihi bi thawbin aw ghairihi wa qariha tabi bi yadayhi wal ismu al hibwa. Shine dai abin da muka faɗa insha Allah ta'ala. To sai manzon Allah ya dan kama kai dan kashin gida ko dan jingina wani abu haka, sai ce hatta inni la asma'u nafsahu raqidan, har ni ina jin shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bacci a wannan lokaci din. Wannan kuma kaga wannan hatta inni la asma'u ya gabata cewa sai da manzon Allah ma har yayi bacci, har ma mene kuma aka ji mun sharin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To falamma tabayyana lahul fajar, lokacin da asuba ta yi alfijir ya bayyana, salla raka'ataini khafifataini, manzon Allah sai salla raka'a guda biyu marasa tsawo masu sauƙi. Jama'a na fatan an fahimci wannan abin, Allah samu dace. Kun gane hadisin da kyau ai? Yawa an yi sallah din annabi Abdullahi Abbas ya waye gari a gida, amma gidan manzo Allah ce yana so ya koyi yadda manzon Allah ke sallah. Sai karan farko sai ce da wace ita in na tashi, idan manzon Allah ya tashi ki tashe ni.
Da ishara zai bacci kenan. Amma kuma a wannan ruwayar da san suka gabata sai gano cewa ba Nana Maimuna ta tashe shi ba, shine mene ya tashi da kanshi. To akwai ruwayar ma da zo kuma cewa manzon Allah ne ya tashe shi da kanshi. Duka wannan ukun babu saɓani a kansu. Shine wanda suka ce da farko ya ji kaman ko zai iya makara, sai ba Nana Maimuna gadin kanshi cewa to in an abin nan ya tashe shi. Daga baya ga kai kada ya makara ita ma ta makara, sai ya ɗauka kanshi azama. Kun fahimta? Sai ƙin baccin yana yi da gangan kamar yayi bacci. Kun fahimta? To na uku da manzo Allah ya tashe shi shine da manzo Allah ta zai ba da ya ga wannan yaro to bar a koya mai tarbiya shi ma, shine tashi kai ma kai sallah. Kaga ba rikici a cikin hadisan ko? Abin ya fito fili. To annabi an gama an zo yin sallar ne haka ya tsaya a hagu, shine sai manzo Allah ya kamo hannun shi haka ya dawo da shi ɓangaren shi na dama. To ana sallah, ka san masallar manzo Allah akwai dan tsawo mala. Aka ce wa kana yaqra'u mutarassilan, annabi yana katin sallar shi ne daki daki. Ina fatan fahimta. Yawwa, annabi yana karatun sallar shi mene? Daki daki. Har aka ce ba manzon Allah baya hada ayoyi. Haka matan manzon Allah suka rawaito hadisin, annabi baya hada, wa kana yaqifu ala ru'usil ayi. Idan ya zo kan aya sauka yake wajen sannan ya dora. Shi sa malamai suka ce irin wannan abin da ake na hada ayoyi ai takabbara ba daga cin tsarin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba daga cin hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallama wajen yin sallah. Zaka samu da burge mu ake idan albasi ya kanta iza shamsu kuirat, ina fatan fahimta, sai ya kai can tukuna sannan sai ka ji ɗan numfasa, sai ka ji an kabara. Kai ma mu wannan duk mun koya fa, duk tangimin nan mun iya fanwa, alhamdulillah. Ina fatan fahimta. A makale kunne baka ga mutum na ta shan wuya yana haɗewa yana abin nan yana wannan ba tsarin sunnan manzon Allah ne wajen karatun alqur'ani ba. Wata kun fahimta, ku ɗauki asali sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, Nasiruddin Albani ya tattauna waje, ya tattauna magana a wajen. Ko da yake malaman tajwidi sun kawo, to amma wani abu suka kawo meye source ɗinsu a haka ɗin, meye source ɗin abin su? In ya zama ga hadisin manzon Allah ya ci karo da wannan karantawar, ƙa'idojin masu tajwidi ya tashi aiki. Ina fatan fahimta, ƙa'idojin su ya tashi aiki. Ka kaddara ma a ce in aka yi nasu yayi, wanda manzon Allah ya yi, wani za mu ɗauka kenan? Ina ganin ba ma rikici a cikin wani abin. Ka kaddara ma nasu yayi, na manzon Allah ya ce ato ni sai na ce a ba zan ringa tsayawa a ru'usul, ba zan ringa haɗewa, ba zan ringa tsaya yadda manzon Allah ke yi. Ai kaga ban yi laifi ba ko? Amma sai wani ya ce a kaga tsaurin ya cika tsauri, an cika zafi. Ina fatan fahimta, me tsauri me zafi, cewa zan tsaya a yadda manzon Allah din yake yi. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka manzon Allah ya kasance kuma daki daki yake karatunsa a cikin sallah. Ina fatan fahimta, wannan shine galibin abin da ke karatun manzon Allah. Amma lokacin ka kalli wasu abubuwa a ce a dare ɗaya kanta Baƙara, Ali Imran, Nisa'i, wane ne, za ga to lalle wannan suna buƙatar kenan yayi sauri, kuma ba duka daren ba gaba ɗaya. Jama'a na fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. To kaga tun da yaro ya zo tsaya dole zai ɗan ja abin nan. Kuma kar ku manta fa yaƙin bacci tun farko yana fako. Da ma a ce barci ta farko ne da ya tashi zai ɗaci idan shi wasai. To ya ƙi bacci sai ko manzon Allah ka san ba duka dare ke yi ba. Mun karanta a farkon ruwa da cewa falan man tasafal lailu ko sai da dare raba sannan aka tashi. To kaga dole yana sallah yana ɗan gyangyaɗi haka, sai manzo Allah sai ya kama kunnen shi haka ya ɗan murmurza mashi sai ya ɗan miƙe haka. Wannan me yake karantar da mu kenan? Al'amalul yasir la yufsidu salah. Dan aiki kankani a cikin sallah bai bata ta. Sannan dan gyangyaɗi a sallah yana kare sallah? Gyangyaɗi baya kare sallah. Ina fata kun fahimci wannan abu. Ba shi bai kawai da ya fa kawo ba. Idan kai gyangyaɗi a sallah har baka farga ba kun yi ruku'u can kana ta gyangyaɗi abin kamala. An a cikin ahalari kai ko? Kana gyangyaɗi an yi ruku kana gyangyaɗi baka farga ba shi har sun ɗago sun tafi sujuda, ya zaka kenan? Eh? Ustazai ya za a kenan? Shi ne ka ce sai ka ɗauko daga ɗagowar ɗaka sannan ka bi su ruku'u ɗin, in ma sun kai su sujuda ɗin, in kai ta bi ma kai ma ka bi su ta biyun, kai idrakin su a haka. Ba sha za ka yi sallar ta ɓace ko kuma raka'a ta lalace ba. Allah dai samu dace. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To shi ne manzo Allah in ya gama A wacce riwaya sai aka ce manzo Allah sai kwanta har aka ringa jin munsharinsa. Wannan kuma aka ce ihtaba, manzo Allah sai zaman ihtiba. Muna jin ba mu da shi da Hausa, amma ina sakwatawa ku ne na shehu masu yau Hausa. Wannan sunan yana da Hausa, yana da suna da Hausa wannan zama. Kaga muna zaman kalangu, muna zaman wane ne, amma to wannan me sunan shi da Hausa? Eh, to ba ku da shi. Ga zage-zage, ga Kanawa, ga 'yan Bauchi, ga 'yan ina, duk Hausa ta ƙwace kenan. To irin wannan zaman shine ihtiba da manzo Allah ya kuma can ƙarshe malamin ka ce to sai baje kawai kwanta abin shi, shine Habbila zai same shi a wannan hali. Jama'a kun fice hadisan ku? To Allah samu dace. To malam sai ce qala haddathana ibn Abi Umara wa Muhammad bin Hatim an ibn Uyayna qala ibn Abi Umara haddathana Sufyan an Amr bin Dinar an Quraib mawla ibn Abbas عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه بات عند خالته ميمونة، فقام رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم من الليل فتوضأ من شن معلق وضوءا خفيفا. قال: وصف وضوءه وجعل يخفف ويقلله، فجعل يخففه ويقلله. قال ابن عباس: فقمت فصنعت مثل ما صنع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم جئت فقمت عن يساره فأخلفني فجعلني عن يمينه، فصلى ثم اضطجع فنام حتى نفخ، ثم أتاه بلال فآذنه بالصلاة فخرج فصلى الصبح ولم يتوضأ. قال سفيان: وهذا للنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم خاصة، لأنه بلغنا أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم تنام عيناه ولا ينام قلبه. إمام مسلم حدثنا ابن أبي عمر، مالا ابن أبي عمر يا بام حديثي، ومحمد بن حاتم ده محمد ابن حاتم عن ابن عيينة، duka su biyun sun samu daga Sufyan ibn Uyayna. Qala ibn Abi Umara, shi ibn Abi Umar wanda sunan shi ne Muhammad ibn Yahya, ya ce haddathana Sufyan, malam Sufyan ya ba mu hadisi, an Amr bin Dinarin, daga Amr dan Dinar, an Quraib maula ibn Abbas, daga Quraibu shi kuma bararran bawa na ibn Abbas, an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Abbas Allah kara masa yadda, annahu bata inda khalatihi Maimuna, wataran ya kwana a wurin innarsa Maimuna. Wa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya miƙe minan laili, na wani ɓangaren dare, wa tawadda min shannin mu'allaqin, manzon Allah sai alwala da kwata salka da take rataye a gidan. An fahimta ko? Shannin mu'allaq shine salka akwai ruwa a ciki wanda ya rataye daga ciki, aka rataye ta a tsakar gida haka. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wudu'an khafifan, manzon Allah ya alwala sauƙaƙaƙƙa. Qala sai ce wasafa wudu'ahu, sai siffanta irin alwalarsa, irin alwalan manzon Allah din, waja ala yukhaffifuhu wa yuqalliluhu, sai ringa sauƙaƙa wannan alwala din, ma'ana kuma yana karanta ruwan da yake amfani da ita a wajen. Dan kun fahimci abun ko? To shikenan sai yake cewa wanda yake ce qala din shine Sufyan ibn Uyayna din. Sai ce qala ibn Abbas, malamin su Kuraibu kenan, sai yake ga masa Ibn Abbas sai ya ci gaba da cewa fa qumtu, ni ma sai na tashi, fa sana'atu mithla ma sana'a annabi sallallahu alaihi wasallama, sai na aikata irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Thumma ji'tu, sannan sai na zo, fa qumtu an yasarihi, na tsaya a hagun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fa akhlafani faja'alani an yamini, sai yayi baya da ni, shine akhlafani, yayi baya da ni, ya sanya ni a dama da shi kenan, ba ta gaban shi gifta shi ba, haka ya kamo hannun shi ko ta baya haka, ko ya kamo shi haka ya doro da shi ba da shi nan, amma ba ta gabansa ba. Shine fa'ida za mu samu fa ana fa akhlafani. Summa daja'a ko fa salla, manzo Allah ya salloli raka'a 13, summa daja'a, sannan manzo Allah ya kwanta, fanama yi bacci, Hatta nafakha, har sai da ya munshari. Thumma atahu Bilal, ana haka sai ga sayyidina Bilal ya zo, fa adanahu bis salati, ya sanar da manzon Allah cewa lokacin sallah yayi. Fa kharaja fa salla subha, annabi ya fita ya mutane sallah asuba, walam yatawadda, annabi sake alwala ba. Qala Sufyanu, sai malam Sufyanu yake cewa Ibn Uyayna dai, wa hadha lin nabi sallallahu alaihi wasallam khasa, amma wannan fa ga manzon Allah ne shi kadai. Mutum ya bacci har ya munshari ya tashi sallah ba ta da canza alwala ba, sai Ibn Sufyan yake cewa to wannan ga manzon Allah ne shi kadai. Li'annahu balagana, saboda yadda al'amari yake, hadisi ko labari ya isa a gare mu cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama tanamu ainahu wala yanamu qalbuhu, idanunsa guda biyu suna yin bacci amma zuciyarsa ba ta yin bacci, da haka baccinsa ba zai warware alwala ba. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Aisha ta ce manzon Allah kana bacci kafin kai wutiri ko kaza, sai ce ai Aisha ina ido na ke bacci amma abin nan zuciyata ba ta bacci. Ina fatan fahimta. Shi yasa duk abin da annabawa suka tattauna a mafarki gaskiya ne kawai. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya mafarkin cewa gashi na yanka ɗansa, da ya tashi bai jira sai mala'ika zuwa ga bai to ka je ka yanka ɗanka ba, ko ba haka ba, sai je zartar, saboda mafarkin annabawa gaskiya ne kuma a bacci ake aiki ne. Allah dai ya samu dace. Wannan kuma haka al'amari yake, shine magana rajiya cewa bacci yana warware alwala, musamman baccin da yi nauyi har aka ce mutum na munshari. Amma kamar gabatar gyangyaɗi kuma ba baya warware alwala. Ta yau kana zaune kana gyangyaɗi kana ɗan ɓingirawa, amma da an ce assalamu alaikum da kai za a ansa sallama, to har yanzu ba kai bacci ba a lissanin shar, a lisanin yare na shari'a. Allah sa kun fahimta. In za ka ɗau minti nawa haka alwarka tana nan, amma da za kwanta ko da na minti 5 na ce assalamu alaikum, wannan bacci yake duk baka samu da ake ba, kaga baccin ka yi nauyi ba ka kiyaye me yake faruwa a cikin lokacin da kake ba. Allah samu dace. To malai sake cewa qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Muhammad wa huwa ibn Ja'far qala haddathana Shu'ba an Salamata an Quraib an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala bittu fi baiti khalati Maimuna fabaqaitu kayfa yusalli Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala faqama fabala thumma ghasala wajhahu wa kaffayhi thumma nama thumma qama ila al-qirba فأطلق شناقها ثم صب في الجفنة أو القصعة فكبه بيده عليها ثم توضأ وضوءا حسنا بين الوضوءين ثم قام يصلي فجئت فقمت إلى جنبه فقمت عن يساره قال فأخذني فأقامني عن يميني فتكاملت صلاة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم 13 ركعة ثم نام حتى نفخ وكنا نعرف إذا نام بنفخه ثم خرج إلى الصلاة فصلى فجعل يقول في صلاته أو في سجوده اللهم اجعل في قلبي نورا أو في سمعي نورا وفي بصري نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا وفوقي نورا وتحتي نورا واجعل لي نورا أو قال واجعلني نورا. مسلم يتي حدثنا محمد بن بشار مالا محمد بن بشار يا بام حديث قال حدثنا محمد وهو ابن جعفر محمد ابن جعفر يا بام حديثي قال حدثنا شعبة شعبة يا بام حديثي عن سلمة دغ سلمة عن قريب دغ قريب عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه daga Ibn Abbas Allah ƙara masa yarda ƙala ya ce bittu fi baiti khalati Maimuna, wataran na kwana a ɗakin innata Maimuna, fa baqaitu kaifa yusalli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na sa ido in ga yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah. Shi ma'ana baqaitu a nan ai ma'ana raqabtu wa nazartu. Ina fatan fahimta, Allah samu dace. Sai yake cewa ƙale ce fa qama, sai annabi ya miƙe, fa bala je ba ya fitsari, Thumma gasala wajahu wa kaffaihi, da ya dawo sai manzo Allah wanke fuskarsa da hannayensa, ba alwala ba kenan. Kun fahimci wannan abun ko? Fuska da hannaye wanke, ba alwala yi ba a nan wajen. Yawwa, thumma nama, sai manzo Allah ya koma ya kwanta. Mun kanta wannan kamar yadda Imamu ne yake cewa manzo Allah ya wannan saboda dan samun nishadi kawai, amma ba alwala ba ce. To sai manzo Allah sake yin bacci, shi dai an Abbas yana ta kallon me ke faruwa. Thumma qama ila alqirba, ko haka ne? Eh, summa nama, sannan sai manzo Allah bacci. Summa qama, sannan sai ya miƙe, ila alqirba, ya tafi wajen wannan alqirba, wannan tulu ko kuma kace salka din. Fa atlaqa shinaqaha, sai manzon Allah ya saki, ya kwance ɗaurin bakin wannan tulu din. Dan ana an ce tulu, qirba shine tulu mai dan wuyan nan haka ko, shine ake cewa qirba. In an ce shannu kuma shine mene? Fata da aka salibe, aka gyara, aka wani abun. To in kula da hadisin da ya zo da kalmomi da mabambanta, me yake nufi a wajen? Kawai kwantena ce da abin da ya ajiye manzon Allah da ruwa ake nufi a wajen. Allah sa fahimci wannan abin. To shine sai yake cewa summa sabba fil jafna, da manzon Allah ya kwance bakin tulun sai ya zuba ruwan a cikin wani kwano, wani daro haka. An fahimci abin ko? Sai manzon Allah ku zuba ruwan a ciki, awul qas'a, ko kuma ya zuba, ya ce ko ya zuba a cikin jafna ko qas'a. To yi bambanci tsakanin jafna da qas'a, kusan duk ma'anarsu ɗaya ne. Ina fatan fahimta. Sun ce jafna ƙarƙananan wato akusai, ƙasa kuma manya wanda yake isan mutum 10 cin abinci. A samu manyan mutane kamar 10 a sa masa abinci a ciki su cinye haka. To wannan shine suke cewa da shi alƙasa ɗin. Fa akabba daro, eh, shine daro ɗin. Fa akabbahu biyadihi alaiha, sai zuba wato ya juya wannan da ya jujuye da ruwan da hannunsa a cikin wannan daro ɗin. Ina fatan fahimta. Ko zama fa akabbahu biyadihi alaiha, sai ringa jirkita wannan ruwan da hannunsa a cikin abin nan ɗin wajen yin alwala tasa. Domin kabba yana ɗaukar mene? Al-inqilab. Ya ringa juya ruwan, ko dai juya ruwan a cikin wannan me yake da suna daro ɗin, ko kuma bayan ya juya ringa ɗiban shi yana alwala da shi a haka ɗin. Allah sa mu dace. Bari mu ga me ya ce ne wajen. Yace qala qamus kabbahu ay qalabahu wa sara'ahu wa ka'abahu kabbahu fa kabbahu lazim, wal ma'ana annahu qallaba al ma'a alladhi fil qirba ala tilka jafna, shine ya juya ruwan a cikin wannan daro ɗin. Allah sa mu dace. Malam ke cewa sai sahabi ke cewa thumma tawadda wudu'an hasanan, sai manzon Allah ya alwala, alwala mai kyau, bainal wudu'aini, tsakanin alwaloli guda biyu. Wa zai tuna ma'anar wannan wajen? Mun karanta makon da ya gabata. Tawadda'a bainal wudu'aini mene?
Bai yi amfani da ruwa ya yi almubazzaranci ba.
Bai karanta ba. Ina fatan fahimta. Shine ma'ana, ai zai fasara gaba, shine bai karanta ruwa ba, bai kuma zubar da ruwan da yawa ba. Shine tawadda'a bainal wudu'aini thumma qama yusalli. Sannan bayan ya gama alwala, manzon Allah ya miƙe je yana yin sallah. Faji'tu, ni Ibn Abbas sai na zo, fa qumtu ila janbihi, na tsaya a hagunsa, a ɓangaren sa. Fa qumtu an yasari, in ta tsaya ɓangaren nasa sai ban tafi daidai wajen da ya kamata ba, sai na tsaya ɓangaren hagu. Kaga karatun Abbas, Ibn Abbas ya kawo mana karatu. Idan ba dan da ya kakar da ba mu san wannan sunna ta manzon Allah ba kenan. Kenan wani ya zauna sahu da ba dai zaka iya gyara masa kenan. Yake cewa da qala ce fa akhadani fa aqamani an yamini, manzo Allah sai kama ni ya tsaida ni a dama da shi. Fatakamalat salatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 13 raka'a, sai sallar manzo Allah ta kammala akan adadin raka'a 13. Thumma nama, bayan manzon Allah ya gama sai ya kwanta yayi bacci kuma. Ina fatan fahimta. Galiban sanda alfijir ke ketowa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan same shi yana bacci ne. Sai dai inna na Aisha ta tashi, to wannan kuma ta ce sai manzon Allah sai zauna da mai tafira kuma. Amma in ya gama sallah, Aisha dama mai yiwuwa tun farko ta yi wuturinta ta gama komai, shikenan yaga tana bacci, shikenan sai koma shi ma sai kwanta ya bacci abinsa. Sai ladan ya zo ya ga mata an kira sallah manzon Allah, sai ya tashi yau raka'atul fajr sannan a fita ayi sallah din.
Amma in Aisha na ido bifa, to yakan tashe ta, Aisha, ya za a yi ne? Za mu tura runduna sojoji yaƙi waje kaza, wane kaza kaza, su tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata kun fahimta. Wato wannan yana kama da irin sallar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam da aka ce kana yanamu nisfal laili, ko Annabi Dawud ya kasance na bacci rabin dare, wa yaqumu madha thuluthahu, sai tashi raye dare ɗaya bisa ukun dare, wa yanamu sudusahu, ɗaya bisa da kuma sai bacci a cikinsa. To irin wannan sallah ce manzon Allah yakan yi, saboda manzon Allah kullum yakan zaɓon kanshi abin da ya fi ne. Dan annabi da ya gama karatun hadisin Annabi Dauda ɗin nan, sai ya ce babu wata sallah da ta fafala irin ta Annabi Dauda ɗin. Kaga ashe kina cin addinin mu ya Ustaz, ba so ake kai irhaƙin kanka ba. Ka ɗauki wani tsan da Allah ce qumil laila, to me illa ƙarshe sai ce nisfahu, abin da ake ka tsaya rabin dare ka ibada, aw inqus minhu, ko ka rage rabin, ka rage wani abu daga cikin rabin dare din ya zama bai kai rabi ba, aw zid alai, in ma zaka to ka dan ƙara kaɗan, wartil qur'ana tartila, ka ringa karanta qur'ani karantawa yadda ya kamata. Ina fata an fahimci wannan abun. Wata ma manzo Allah ya taɓa ganta haka, aka ce an a masallaci an ɗaura mata igiya haka, ya ga igiya a masallaci tsakanin wannan dirka da wannan dirka. Annabi ya ce wannan igiya fa, aka ce ah, ai ustaziya wance ce, eh ba za ma akwai sallah, in tai sallar tai karatun tai karatun, idan ta gaji shine sai ta dan jingina a cikin mene wannan igiya din. Su sun ɗauka gwanin ta ce. Annabi ce ma mun shiru da wannan magana, alaikum bima tiduquna, ku yi abin da ku iya daurewa, fa inna Allaha la yamalu hatta tamalu, Allah ba zai gundura idan ba ku lada ba sai ku gundura, ku yi abin da ku iya. Ya ka annabi faɗa akan haka. Da haka kullum akan so ka yi balance ɗin abubuwa ɗinka, kar ka zama sususu, baka kula da abubuwa ɗin, baka ƙiyamu laili gaba ɗaya, baka wasu ibadu, baka kaza mana kaka kuma ka zaƙe ta yadda ba za ka iya daurewa akan rayuwarka ta shiga ba haka ba. Jama'a, na fata an fahimci wannan abun. To kuma yanzu ɗayan biyu ake samu, ko dai wanda ya zaƙe ka gan shi kullum tun farkon dare har ƙarshen dare, ko kuma mene kuma, ko kuma da gaba ɗaya baya yi. Galiban haka mutane kaɗan ne suke iya daidaita wannan lamura ɗin, wanda haka ɗin shine shirye manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'a, ina fatan fahimta. To shikenan sai yake cewa thumma wa kunna na'rifuhu idza nama min nafqihi, ko mun kasance muna gane manzon Allah sallallahu idan ya bacci ta hanyar mene, bi nafqihi, daga wannan munsharin nasa. Summa kharaja ila salah, sannan manzon Allah ya fita zuwa sallar asuba, fa salla, ya salla, fa ja'ala yaqulu fi salatihi, sai manzon Allah ya ga faɗa a cikin sallarsa, aw fi sujudi, ko kuma a cikin sujudarsa. To ai sujuda wani ɓangare ne na sallah. Sai in ga cewa Allahumma ja'al fi qalbi Nura, ya Allah ka sanya haske a zuciyata, kuma Allah ka sanya haske a zukatanmu. Wa fi sam'i Nura, Allah ka sanya haske a jinmu. Yace Allah sai Allah ka sanya haske a jina, to ma muna addu'a Allah ka sanya haske a jinmu. Wa fi basari Nura, a gani na ka sanya mun haske. Allah mu ka sanya mana haske a ganin mu. Wa an yamini Nura, a dama na da haske. Wa an shimali Nura, haguna haske. Wa amami Nura, gaba da ni haske. Wa khalfi Nura, baya da ni haske. Wa fauqi Nura, sama da ni haske. Wa tahti Nura, ƙasa da ni haske. Waja'al li nuran, Allah ka samu wani haske na musamman ƙari akan duk waɗannan da na roƙa. Au qala waja'al ni, bambancin can waja'al li, can waja'al ni. Waja'al li, ka sanya min haske na musamman. Waja'al ni, ni kuma ka sa in wani haske na musamman. Kun gane fasarar bambanci din? Yawwa. To Allah, duk wannan abin da manzon kai roƙa alaihi salatu wasallam, muna roƙonka dan rahamaka ka ba mu su gaba ɗaya. Jama'an fahimci wannan abin ko? To yanzu kun ga wannan wajen a ina yake faɗa shine barku sai malam ce qala fi salati aw shakkan min rawi wa hadhihi riwaya sarihatun fi anna hadha ad-du'a qalahu fi sujudihi. Sai malam yake cewa Ibn Ala Adam al-Ethiopi kenan ce kaga wannan ruwaya da makaranta karar take fita ce to kenan wannan addu'a da annabi ke yi cewa Allahumma ja'al fi qalbi Nura fil ai yana faɗa ta ina ne? A sujuda.
Ina fatan fahimta. Domin da ya ce faja'ala yaqulu fi salatihi aw sujudihi, to aw sujudi an specifying. Ina fatan fahimta. Salat abu can a salatu umumi ne na sallah, amma sujud wannan shine mutayakkan akan shi. Jawo kun fahimci abin ko? To ya ce qarare a cikin sujuda annabi ke faɗan wannan. Wa yu'ariduhu ma ya'ti min riwayati Muhammad ibn Ali ibn Abdullah ibn Abbas. Amma akwai abin da ci karo da wannan magana cewa a sujuda ake ta ko a ina za a yi. Abin da ci karo da shi shine ruwayar Muhammad dan Aliyu dan Abdullah dan Abbas. Kun ga Abdullah dan Abbas ya haifi ɗa, ya sa masa sunan wansa Aliyu kenan. Aliyu dan Abi Talib. Kun san wane ga wane? Ga Abdullah dan Abbas. Kun gane? Ya tsakanin Abdullah dan Abbas da Aliyu ya suke ne a zumunta? Eh? Ƴaƴan maza ake cewa da wasu ko? Ƴaƴan maza ne ko? Ko wanda da Abbasu da Abu Talib wa da ƙani ne. Shi wannan Aliyu dan Abi Talib, wannan kuma fa Abdullah dan Abbas. Ina fata an fahimci wannan abu. Shi yasa wani lokacin muka yi naƙadi ga 'yan Shi'a, in sun ce Aliyu lalle ilallan dole zama khalifa saboda shi ne ɗan uwan manzan adabu, ɗan uwan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sai a ce to da khalifofin za zama da yawa kenan. Dan irin wannan matsayin da Aliyu ke da shi a wajen manzan Allah, akwai sauran sahabbai masu irin wannan matsayin. Akwai sauran sahabbai masu wannan matsayin. Abdullahi dan Abbas na ciki da sauran ƴaƴan Abbas. Akwai ƴaƴan kuma wace ce a wannan wata ke da suna Safiya. Ina fatan fahimta. Az-Zubair ibn al-Awwam min al-asharat al-mashhur lahum bil janna. Amma me yasa suka ware Aliyu shi kadai suka yi wannan abu? To sun ce ya kamata ya zama khalifa ne bayan manzon Allah saboda yana auren na yar gidan manzon Allah na Fatima, ko ba haka ba? A to sai a ce shikenan, a ko suka aure ƴar manzon Allah, ga Usman ma da aure guda biyu, ko ba haka ba? Kaga da shi yafi kamata kenan ko? To kaga duk dirkana. To shi musulunci ba gargajiya bace, ba mulki ne na gado ba. Duk wahala ko ana sha wannan saboda abin wani abun gado ne kawai. Ni ne gwamnan kaza, in na gama dole ɗana ya zama, sai in ta shiryawa, in ta shiryawa. Ga sanar duk sanar ɗayansu su ne gwamnoni, ƴan takarar gwamnoni, su ne ƴan takarar majalisu. Suna so mulkin demokradiyya ma sai ya zama mulkin gargajiya shi ma. In aka ce sarki wane ya mutu, to ba za a naɗa waɗanda suka cancanta a gari ba, dole wai a cikin jinin shi za a naɗa. Wannan mulukiya ce, gargajiya ce kawai. Ina fata mun fahimci wannan abu. Ba tsari na khilafa islamiyya ba, amma tsari da manzanci ba a cewa wai kai dan ɗan wane ne zai kaza ko kuma ɗan wane kaza da kaza. Jama'a na fatan kun fahimci wannan abun. Allah dai sa mu dace. To almuhimmu Abdullahi ɗan Abbas Allah ƙara masa da yana da kima da mene daraja irin ta Sayyidina Aliyu ta kusanci, amma a falala Sayyidina Aliyu dan Abi Talib Allah ƙara masa yadda ya wuce wane, ya wuce Sayyidina Abdullahi dan Abbas a wannan falala. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To Allah ya samu dace. To shine malaka ke cewa to za a samu abin da zai mu'arada da wannan hadisi da ya gabata. Kun gane wanda ke cewa mene? Annabi a sujuda yake wannan addu'a din. Shine ce wa yu'ariduhu ma ya'ti fi riwayati Muhammad bin Ali ibn Abdullah bin Abbas an abihi, daga mahaifinsa, an ibn Abbas radiyallahu anhu, daga Abdullah ibn Abbas Allah kara masa yadda, annahu sallallahu alaihi wasallam qala zalika, cewa manzon Allah tsira min Allah tabbata ga shi ya faɗi wannan addu'a ne wa huwa kharijun ila salati, yana kan hayye shi ta zuwa masallaci. To kaji ba shi yasa kun lura wasu malaman sai suna sa wannan addu'a mene a cikin addu'o'in da ake yin an fita zuwa masallaci. Ina fatan fahimta. Alkalimin tayyib na Nasir na Malam Ibn Taymiyyah haka ya zo da shi, haka da Nasiruddin Albani ya zo shi ma tabbatar da haka a cikin sahih na kalimat tayyib. Ko sai Ibn Taymiyyah na littafi na azkar mai suna Alkalimu at-Tayyib, da Albani ya zo sai takharijin sa taqi mai yasa mai suna Sahihu Kalimi Tayyib. Ina fatan fahimta na. Ko mai Hisnul Muslim a Qadani shi ma na ga a cikin addu'o'i menene addu'a masallaci saboda wannan hadisi din. To wani mujan da aka kare sai yake cewa qala annahu sallallahu alaihi wasallam qala laka wa huwa kharij ila salati wa lafzuhu, lafazin da ya zo cewa fa kharaja ila salati, manzon Allah fita zuwa sallah, wa huwa yaqulu, alhalin yana cewa Allahumma ja'al fi qalbi Nura Wa kaza ma waqa inda Tirmizi, hakanan abin da ya zo daga wajen Imam Tirmizi, shi ma ya rawaito irin wannan hadisi, annahu sallallahu alaihi wasallam qala zalika hina faraga min salati, cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗi wannan addu'a ne bayan kuma ya gama sallah. Kaga magana nawa kenan? Magana nawa kenan yanzu? Magana uku. Da wata ce a cikin sujuda, da wata ce kuma akan hanya zuwa masallaci, da wata ce kuma mene, bayan ya gama sallah ne gaba ɗaya. Wa indal Bukhari fil Adab al Mufradi, a wajen Bukhari ma akwai irin wannan magana a cikin littafinsa al Adab al Mufrad, min tariqi Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas, ta yin Sa'id bin Jubair daga Ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza qama min al-layli yusalli, idan ya ta cikin dare yana sallah, fa qada salatahu, ya gama sallarsa, yuthni ala Allah bima huwa ahluhu, sai ya ba wa Allah da yaban da ya dace da Allah. Thumma yakunu akhiru kalamihi, thumma yakunu akhiru kalami, sai ƙarshen maganarsa shine Allahumma ij'al fi qalbi Nura, zuwa wani addu'a din. Malam sai ce wa ajabal Hafiz rahimahullahu ta'ala, Imam Hafiz Ibn Hajar ya ba da amsa akan wani cewa bi annahu kana yaqulu zalika inda al-qurbi min faragi, cewa wannan maganar da ya faɗa to annabi na faɗanta ne gab da gama sallarsa shi kuma. Kaga wata magana ita ma. Qala al-jami'a fallahu anhu, shi Muhammad ibn al-Adam al-Ethiopi yake cewa al-azharu indi, abin da ya bayyana a wajena, annahu sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu hadha ad-du'a fi sujudihi wa inda faragihi min as-salati wa hina yakhruju ila al-masjidi, fa bihadha tajtami'u riwayat, wallahu ta'ala a'lam. Yace to abin da a fahimta daga wannan hadisin, dan ba yadda za a kauce wannan abin, tunda sallar guda ɗaya ce, kwanan guda ɗaya, hadisi ne guda ɗaya. Kun fahimta? Da a ce ta karrara dai abin ya maimaita haka, sai a ce to ga yadda za a ɗauki wannan fuska. Amma sai ya ce to tunda abu guda ɗaya ne, shi Muhammad ɗan Ali Adam Tobi sai ke cewa to yana ganin inda ya fi dacewa a ce shi ne manzon Allah yana faɗin wannan addu'a ina? A sujudarsa, yana faɗanta kuma ina? Lokacin da ya gama sallah, sannan kuma yana faɗanta lokacin da ya kama hanya zuwa masallaci. Magana ta haɗu kenan. Sai da manzon Allah a ranar ya maimaita wannan addu'a ya kai sau nawa kenan? Sau uku. Sanda ya kama hanya zuwa masallaci akan yana faɗin Allahumma ij'al fi qalbi Nura wa fi lisani Nura wa fi sam'i Nura wa fi basari Nura. Ina fatan fahimta. Da aka je sujuda ma, da aka fara sallar, manzon Allah ya sai suka je na faɗin wannan kuma addu'a din. Duk dai dan Abbas ya roto wannan abin. To bayan ya gama sallar kuma sai aka je na faɗin wannan kenan cikin azkar na baba da salati kenan. Haka yayi? An baka fahimta ba?
Ina ce a bayan nafila yake wannan cikin sujudu.
Ba ka jin sallar asuba aka ce maka? Hadisin da kake karatu an sallar asuba ne. Fa atahu Bilalun fa adhanahu bis salati. A wata ce falamma dala alahul fajaru. To Allah samu dace. To wallahi wannan ina gani ma iyakar binciken da ne akan wani abun, iyakar yadda za a yi da wannan hadisi, dan hadisai ne duka kuma ingantattu. Yawa bayan da kai, don haka sai a ɗauka in ka samu dama ka haɗa gaba ɗaya ɗin, in muka samu dama wanda ya sauka sai kai da shi abun. Allah samu dace. Jama'a kun fahimci karatun ko? To malam ce qala haddathana Ishaq bin Mansur qala haddathana Nadr bin Shumayl akhbar qala akhbarna Shu'ba qala haddathana Salamah bin Kuhail an Bukair an Quraib an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Salama فلقيت كريبا فقال قال ابن عباس كنت عند خالتي ميمونة فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم ذكر بمثل حديث غندر وقال واجعلني نورا ولم يشك. مالك حدثنا إسحاق بن منصور، مال إسحاق بن منصور يا بام حديثي قال حدثنا النضر ابن شميل، wani malami suna النضر ابن شميل ya ba mu hadisi قال أخبرنا شعبة، شعبة يا ba mu hadisi قال حدثنا سلمة بن كهيل، مال سلمة بن كهيل ya ba mu hadisi عن بكير daga Bukair an Quraib daga Quraib an ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma daga Abdullah dan Abbas Allah ƙara masa yadda qala Salama, Salama dan Kuhailu sai ce Falaqitu Quraiban, sai na haɗu da malami na Quraibu kenan. Salama ibn Kuhailin yana da malami Bukair, yana da malami Quraib kenan. Kun fahimta? Yarwi an Bukair wa an Quraibin kenan. Amma hadha alhadith farawahu awwalan amman an Bukairin. Kuna tare da ni kuwa? Yanzu wannan hadisin Salama bin Kuhail da ke cikin isnadin, waye malamin sa? Ku duba littafin man, ga yana aya cikin littafin ne. Eh, malamin sa shine wane? Bukairin, ko ba haka ba? To da ya bashi hadisin shikenan kuma sai ya ƙara haɗuwa da wa kenan? Quraib, ɗalibin Ibn Abbas ko ɗalibin malamin malaminsa kenan, ko ba haka ba? Sai sake shine ke to falaqitu Quraiban, sai na haɗa malam Quraibu. Faqala sai na ce, faqala sai ce qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce kuntu inda khalati Maimuna, na faɗa wajen, na kasance wajen innata Maimuna. Faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare zo. Thumma zakar bi mithli hadisi Gundar, sai ambaci irin Gundar da makaranta Muhammad ibn Ja'far ta gabata. Wa qala, sai ce waja'alni, bai ce waja'alli aw waja'alni ba. Kun gane? Sai fai cewa waja'alni nuran ne a ciki. Shi yasa Muslim ya kawo wannan ƙarin waya din, tantance menene annabi ya faɗa shine waja'alni nuran. Jama'a kun fahimta ko? Ya samu kaga ya samu ta hanyar malamin sa, ya samu ta hanyar malamin malamin sa. Allah samu dace. Sai ce walam ya shuka, shi a nan bai shakka a cikin sa ba. Malik ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Hannad ibn Sariyin qala haddathana Abu al-Ahwas an Sa'id bin Masruq an Salamah bin Kuhail an Abi Rashid Rashidin مولى بن عباس عن ابن عباس قال بت عند خالتي ميمونة واقتص الحديث ولم يذكر غسل الوجه والكفين غير أنه قال ثم أتى القربة فحل شناقها فتوضأ وضوءا بين الوضوءين ثم أتى فراشه فنام ثم قام قومة أخرى فأتى القربة فحل شناقها ثم توضأ وضوءا وهو الوضوء وقال أعظم لي نورا ولم يذكر وجعلني نورا. مسلم يقول حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، مالا أبو بكر بن أبي شيبة بام حديثي وهناد بن سري دمالا هناد بن سري قال سوبين سكتي حدثنا أبو الأحوص، مالا أبو الأحوص يا بام حديثي سنن سلام بن سليم an Sa'id bin Masruq daga Sa'id dan Masruq an Salama bin Kuhail daga Salama dan Kuhailin an Abi Rishdin daga Abi Rishdin maula bin Abbas, shi ma bararran bawa ne Ibn Abbas. In ka lura Abdullah Abbas yana da yawan yamta bayi kenan. An Ibn Abbas daga Ibn Abbas kala ya ce bittu inda khalati Maimuna, na kwana wajen innata Maimuna, waqtasal hadisa, sai kwararo hadisin yadda ka ji shi a baya, amma walam yadhkur ghasl alwajhi wal kaffaini, a nan bai ambaci wanke fuska da tafukan hannu ba. Ghaira annahu qala, sai dai shi wato Ibn Rashidin din kenan ko ya ce summa atal qirbata, annabi ya je wajen wannan tulu, fa halla shinaqaha, ya kwance daurinta, wa tawadda'a wudu'an bainal wudu'aini, yi alwala tsaka-tsaki tsakanin kwararar da ruwa da karantawa. Thumma ata firashahu, sannan sai je makwancinsa, fanama sai ya bacci. Thumma qama qawmatan ukhra, sannan sai ya tashi wani tashi na daban, fatal qirbata, ya je wannan wajen abin nan da yake da suna wannan tulu din, fa halla shinaqa, nan ma ya sake warware daurin da ke ciki. Summa tawadda'a wudu'an huwa alwudu'u, sai alwala wanda sai isan asalin alwala din. Kaga ta can da ya ce kenan fa tawadda'a wudu'an bainal wudu'aini kenan, gaban ya fassara cewa shi ma ya fanci ba waccan ba alwala bace kenan. Dan ya ce summa tawadda'a wudu'an huwa alwudu, yi alwala wadda ita ce alwala da ake sallah da ita. Wa qala, a ciki sai ya ce akwai inda ya ce a'zim li nuran, wanda bai zo a sauran rayun ba, cewa Allah ka girmama min haske. Walam yadhkur waj'alni, amma shi a tashi ruwayar bai ambaci wa waj'alni nuran ba. Malik ya qala haddathana Abu Tahir qala haddathana ibn Wahab an Abdurrahman bin Salmana الحجري عن عقيل بن خالد عن سلمة بن كهيل قال حدثه أن قريبا حدثه أن ابن عباس بات ليلة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى القربة فسكب منها فتوضأ ولم يكثر من الماء ولم يقصر في الوضوء. وساق الحديث وفيه قال: ودعا رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة إذن 19 كلمة. قال سلمة: حدثنيها كريب فحفظت منها 12 ونسيت ما بقي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا ومن فوقي نورا ومن تحتي نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا ومن بين يدي نورا ومن خلفي نورا واجعل في نفسي نورا وأعظم لي نورا. مالك حدثنا أبو الطاهر، أبو الطاهر يا بام حديثي قال حدثنا سلعة ابن وهب، ابن وهب يا بام حديثي عن عبد الرحمن بن سلمان الحجري، daga Abrahman dan Salman al-Hajari an Uqail bin Khalid, daga Uqail dan Khalid anna Salamata bin Kuhail, cewa Salama dan Kuhail haddathahu ya ba shi hadisi anna Qurayban haddathahu, cewa Qurayb ya ba shi hadisi anna ibn Abbas bata lailatan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a wanda dare ya kwana a wajen Nana Maimuna a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala ya ce fa qama Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila qirba, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata ga sai miƙe zuwa ga tulun da ake aje ruwa, fassakaba minha, sai kwarara ruwa daga cikin wannan tulu din. Asukub shine kwarara ruwa ko wa ma'in maskub, ina fatan fahimta. Fatawadda'a, sai alwala, walam yukthir min alma, amma a nan bai yawaita ruwan ba, walam yuqassir, kuma bai karanta ba fil wudu wajen alwala din. Wa thaqal hadisa, ya kwararo hadisin kamar da yake a baya. Wa fihi, a wannan ruwaya ta cewa yi a qala wada a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lailata izin, a wannan daren manzon Allah ya addu'a 19 kalimatan, wato ya roƙi kalmomi guda 19. Qala Salama, Salama dan Kuhailu sai yake cewa haddathani ha Quraib, malam Quraib ya bani hadisin, ya bani wannan kalmomin. Fafisu minha 12, na kiyaye guda 12 cikin 19, wa nasitu ma baqiya, na manta sauran da suka ragu. Ina fatan fahimta. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce Allahumma ja'al fi qalbi Nura wa fi lisani Nura, zuwa ƙarshen hadisin da duk mun karanta wannan insha Allah ta'ala. Jawo kun fahimci abin ko? To shi wannan hadisi kamar yadda ya faɗa, sauran shidan an samu wani ya karanta mai su ko, shine Aliyu dan Abdullah dan Abbas, tun hadisi na biyu da makaranta a babun ya bayyana mai sauran, ya tuna mai ga sauran guda shida din. Malam ke cewa haddasani Abubakar bin Isaqa qala akhbarana Ibn Abi Maryama qala akhbarana Muhammad bin Ja'far qala akhbarani Sharik qala akhbarani Sharik ibn Abi Namr an Quraib an Ibn Abbas annahu qala raqadtu fi baiti Maimunata laylata كان النبي صلى الله عليه وسلم عندها لأنظر كيف صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بالليل. قال فتحدث النبي صلى الله عليه وسلم مع أهله ساعة ثم رقد وساق الحديث وفيه ثم قام فتوضأ واستنى. مالك حدثنا أبو بكر ابن أبي إسحاق ابن إسحاق مال أبو بكر ابن إسحاق يا بام حديثي قال أخبرنا ابن أبي مريم، ابن أبي مريم يا بام حديث قال أخبرنا محمد بن جعفر، يتي محمد ابن جعفر يا بام حديثي قال أخبرني شريك بن أبي نمر، شريك بن أبي نمر يا بام حديثي عن قريب دقا قريب عن ابن عباس أنه قال ياتي رقدت في بيت ميمونة ليلة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عندها. ناي بچي شيني رقدت، ناي بچي a gidan innata Maimuna a daren da manzon Allah kasance kwananta ne. Li anzura kaifa salatun nabi sallallahu alaihi wasallam bil layli, saboda in duba ga yaya manzon Allah ke sallah da dare. Qala ce Fatahaddatha an-nabi sallallahu alaihi wasallama ma ahlihi sa'atan. Manzon Allah sai zauna ya tattauna, yayi fira da shi da iyalansa tsawon wani lokaci. Sun marakada, daga nan sai manzon Allah ya kwanta ya bacci. Wa saqal hadisi, kwararo hadisin, wa fihi, a cikinsa akwai cewa thumma qama, sannan ya miƙe, fa tawadda'a, manzon Allah ya alwala, wastanna, kuma ya goge bakinsa. To kaga wawun da ya bata fa'idar da tartibi, wanne ake fara, aswaki ko alwala? Amma usulubin karatun shine tawadda'a wastanna. Ina fatan fahimta. To dama malamai sun ce alwawu la taqtadi madha at-tartib, inma tufidu madha mujarrad al-ataf kawai. Eh, adafi ne kawai. Allah samu dace. Wannan kuma na cewa ashe da manzo Allah hana fira bayan sallar isha, firar da ba ta da amfani ita ce aka wannan abun. Kaman firar da ake na kallon na gogulin wanda ba shi da amfani, mai ta ya shiga nan ya fita nan, ya shiga TikTok, ya shiga wace ce, ga suna abubuwa ma ba iyaka, da zuwa kallon ƙwallo su abubuwa. Maza Allah amma yakan fira da Abubakar bayan Isha ko Aisha ko wasu abu da iyalansa kaɗan, babu laifi. Allah sa an gane. Sannan kuma na da kyau kenan mutum ya dan tattauna da iyalansa, ya dan ji kokensu, ya dan ba su wani dama na nuna cewa su ma mutane ne suna da kima, ya dan saurare su haka, kun fahimta, ya dan gyaggyara masa abin da ya gyara, a wasa da dariya. Duk yana ga cin mene karantawa ta addinin musulunci. Kaka zama saniya baki dariya. Eh, karin magana ne ko sa baka dariya ba, to kakka zama matarka sa baka dariya. Yawwa, manzo Allah ka dan harka da iyalansa, ai fira, ai abin nan, har da wasa, har da zolaya ma. To Allah sa mu dace. To lokaci ya ƙure, za mu kwana a nan, sai Allah kai mu gobe sai mu tashi kan wannan hadisi. Mewa Muslim ya tsawaita wannan hadisi saboda amfani da ke cikin wannan addu'o'in, ko ba haka ba? Da kamata gaskiya kowa ya haddace wannan din. Abun muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.